Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Da alamu fa ruwa ya ƙare wa ɗan kada, inda wannan fasto ya fito yake cewa ya kamata malaman addinin Musulunci su ja wa Baban Chinedu kunne domin ya daina shiga hurumi na addininsu. Da Baban Chinedu yake faɗan gaskiya, ya ce kuma su kawo hujja, wanda hakan ya sa suke ta kame-kame. Hakan ya biyo baya ne inda Aminu J Town shi ma ya ji wannan furuci da fasto ya yi, inda shi ma ya fito ya yi sharhi a kan maganarsa. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Fatanmu Allah ya sa mu dace.
A ruwa ya ƙare wa ɗan kada fa.
An samu a wannan zamani mun samu wani babban malami wanda shi ne zai taimaka ma ɗaukaka musulunci a nan arewa. A nan arewa babban malamin nan wanda ana kiran shi Baba Chinedu, na riga na gani ya daura rawani, domin malamai dama an san su da rawani, shi ma yana ciki. To, na so in yi roko ga su malamai, na ce to da so ne samu, tun da aikin malanta ne, a yi haƙuri a ja masa ino kunne ya saya. To amma na ga kowa yana farin ciki cewa yana ɗaukaka musulunci.
A'a, a taka mashi birki, a dakatar da shi. To ni abin da ban fahimta ba shine, da ka so ka yi kira ga malaman addini su taka wa Baban Chinedu birki saboda me? Saboda ya fito da gaskiyar da aka ɓoye? Saboda yana tona muku asiri? Saboda ya fito da haƙiƙanin wane ne ku? Ku taka mai birki na me? Wannan fa duk abin nan ku kuke ta jan abin yake zama wani abu. Abin fa da ya kamata ku yi guda ɗaya ne. Baban Chinedu ya ce a duba littafi kaza, bas kaza, shafi kaza, wai kaza da kaza aka rubuta. Sai ku ɗauko takardan ku buɗe, sai ku karanta abin da baban ya ce, sai ku ƙaryata. Duk fa ba wani dogon lamari ba ne. Ka fito kana wai ka so ka sa a taka mai birki saboda ya daina faɗa. Idan kuna so baba ya daina faɗa, ku fito ku gaya mutane cewa to ku kun yarda da abin da Baban Chinedu yake faɗa, amma ya yi haƙuri ya bar ku ku ci abincin ku, shikenan ya tsoke. Ga abin da wata yarinya ta rubuta wa Pastor Azman, Azaman ne ko menene, ga abin ta ce mai: "Gaskiya Pastor, ka bani kunya. Rashin bayar da amsa ga tambayoyin da Baban Chinedu ya yi maka na iya kawo addinin Kiristanci ya rushe, domin kuna da ilimi fiye da mu. Amma me yasa har yanzu ba wanda ya fito daga cikinku ya wanke mu daga abin da yake faɗa?" Jama'a, ku karanta ku gani. Wannan cikin Kiristocin nasu ne uwar take gaya wa Pastor Azman, saboda ya fi kowa cika baki a cikin Kiristoci wajen nuna shi ya fi kowa sanin addini. Na ga posting ɗin da kai, ga wannan rubutun da kai a page ɗinka. Wai wani daga Jamus ya ce ya gayyaci Baban Chinedu, ya tura mai saƙon invitation na yana so ya muƙabala shi. Kai ka kasa kenan. Ku duka kun kasa, kun gaskata abin da ya faɗa gaskiya ne. To ku cire son zuciya, ku fito ku gaya mutanen ku gaskiya, ku gaya musu gaskiya, kar ku kai su wuta. Wannan shine gaskiyar magana. Kar wani ya ƙara fitowa kan Baban Chinedu. In kun kawai ku buɗe takarda ku nuna mana, ku ce gun da ya faɗa ga abin da ayar take faɗa, ga fassaran, ƙarya yake, bai iya ba, shikenan kawai.
Da fatan dai kun ji wato abin da wannan mashahuri kuma mai hidimtawa addini ya faɗa. Wato shi ma yana ba da gudunmawa ta ɓangaren addini, Aminu J Town. Shin wani irin fata za ku yi wa Baban Chinedu? Sannan wani irin fata za ku yi wa shi Aminu J Town? Sannan wani irin fata za ku yi wa addininku?